اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da mun ka dawo ci gaba da karatu bayan gabatar da ibadodi na azumin watan Ramadana da kuma sallar Idil Fitri. Muna roƙon Allah ya anshi dukkan ibadodin da mun ka yi, kuma shi yahe muna kurakuran da mun ka yi a cikin waɗannan ibadodi. Insha Allahu mun aje hadisi na 181, za mu tashi hadisi na 190, inda annabi ya ce uditu hamsan, Allah ya ba abu biyat, lam yu'dahunna, da ba a ba ahadun ko mutum guda su ba, min al'anbiya ina annabawa, ba a ba kowa daga cikin annabawa ba, ƙabli da akamina. Annabi ya ce Allah ya ba shi abu biyar da ba a ba kowane annabi su ba. Na farko annabi ya ce nusurtu, Allah ya taimake ni bai ru'ubi da sa tsoro masirata shaharin tahiyar wata. In annabi zai na yaƙi, tun saura tahiyar wata guda waɗanda zai kai ma yaƙi, Allah ka sa musu jin tsoro ne. Wa uditu, kuma Allah ya bani mafatihal ardi, mabuɗayyan ƙasa. Waje ilat, Allah ya sanyi al'arda ƙasa li gare ni, ya sanyi al'ardu ƙasa li gare ni masjidan, masallaci, wa ɗahuran, da tsalki. Duk inda ka ga dama kana yin sallah. Yahudawa ba su yin sallah sai wurin ibada, amma nan in sallah ta kama ka daji sai ka yi taimama da ƙasa ka yi sallah. Amma su in kana wurin aiki sai ka hau abin hawa ko katako ka taho wurin ibadar da Allah ya musu. Saboda hakan ga mu kana gona, kana daji, kana ofis, kana saman hanya, kuna tahiya za ku faka mota ku yi sallah. Amma su sai sun yi biɗa ina na wurin ibada su yake, coci su take ko wurin mi, sannan a ce ciki ayi. To Allah ya sanya mu annabi wannan. Waju'ilat, an sanya ummati al'umma ta khairal umami, hiya al'umma. Kuma alqur'ani ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, mu ahiyayen al'ummomin da Allah ya gaba ɗaya. Wa huditu, kuma Allah ya bani ash-shafa'ata, ceto. Annabi ya ce shafa'atu yawmal qiyamati haqqun, ceto na ranar alƙiyama gaskiya ne. Saboda haka Allah ya ba annabi ceto. Wa kana annabiyyu, annabi ya zamo, kowane annabi ya zamo ya ba su Allah na aika shi ila qaumihi, zuwa ga mutane hasatan keɓe. Wa bu istuni, ko Allah ya aika ilan nasu ammatan, zuwa ga mutane baki ɗaya. Rawahu Bukhari wa Muslim, Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Saboda haka kaga Allah ya ba annabi abu bai wanda bai ba wani annabi ba. To kaga ya zama wajibi irin maganganun ga daga trending cikin social media, wa'an gana muƙabala da wa'an ana cewa uwayen annabi mushrikai na wuta sun kai yan wuta, ya kamata mutum shi kame daga wannan magana. Saboda mi? Annabi ya ce wa wuditu shafa'ata, Allah ya ban ceto. In har kana so annabi ya cece ka, to ka bar ƙoƙarin kare cewa uwaye ne na cikin wuta. Saboda cikin bayanin zaman annabi an ce adami, annabi dan Adamu na. To dan Adamu duk yana da ɗabi'a, in ka ɓaci uwaye ne yana jin ciwo, ko suna abin nan. Yanzu uwayen mutum ko suna zina, ka to ka ce mai uwaye ne na zina, sai ya ji ciwo. Uwaye ne ko mushrikai na, ka to ka ce ma mushrikai na, sai ya ji ciwo. Kuma annabi ya tabbatar da duk abin da ka cutar da mutum yana da rai ko bayan mutum yana cutar sai. Saboda haka in ka to ka ɓaci uwayen mutum, in mutum karimi na zai ji ciwo, amma kana ɓaci na bashi hankuri. To ka taho ka kunna wa'azi ka ce wai za ka kare wai uwayen annabi suna Suna wuta, za ka yi jayayya da wannan. To kaga a kana nuna ba ka son ceton annabi na. Saboda mi? Saboda kana faɗin maganganun da al'adance suna cutar da mutum. Tunda ba Allah aiko aya cewa dole sai mun yi wannan magana ba. Kuma abu na wanda ya riga ya wuce. Kuma ba aya ta ce gashi ba, hadisi na. Kuma hadisi ba annabi ya rubuta ba, wani na an ce wani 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 ya ce, ilimi na. Ba wai rubutu na littafi, inda yanzu annabi ya rubuta littafi, cikin littafin nan an ka ga cewa yana wata, kaga wannan daban. Ko kuwa yasa an ka rubuta ga kwafi. Amma yanzu sai bayan sayyidina Abubakar, Umar, Usman sun wuce, wasu da shekara 100 ma da wani abu. Aka zo irin kaga Buhari bai ga annabi ba. Ya haɗa ilimi na daga wanda sun kai karatu ga sahabbai ya yi littafin da sauransu. To kaga ba ka cewa ka kawo hujja da abin da an ka ce an jiyo, an jiyo, ka taho ka kama jayayya, kana ƙoƙarin cewa uwayen annabi na wata. Kuma wannan magana tana kai da kawo cikin social media, kuma musiba ce. Kaga muna roƙo, muna kuma addu'a don Allah mutane a bar maganan, a bar wayannan maganganu, ba su da amfani. Musamman wasu malamai in kaga suna wayannan maganganu sai ka ji kunya, ka ji aka yi kuka. Akwai wasu malamai, wasu daktoci wanda ko sun yi magana baka damuwa, dan baka da ka da abin da sun ka ci. Amma dai wanda adda duk tunani, tunda annabi ya ce Allah ya ban ceto, ceto na gaskiya na, kuma ka to kana magana cewa sai ka kare iyaye ne suna cikin wuta. So kaga wannan muna ƙara roƙo mutane su bari wannan. Allah ya hihita annabi cikin annabawa, ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To gashi ya ce Allah ya ba abu bai wanda bai ba kowa ba. To kaga gwargwado dai Allah ya girmama annabi. Sannan mun sha yin bayani cikin Qur'ani Allah bai ambatan ma sunaye don gudun da kare mutunci. Amma ka ce sai ka to ka ambaci uwayen annabi, ka ambaci sunayensu, ka kai sota, ka ambaci sunayensu, kaga baka kyau, wanda ya haka nan bai kyauta ba. Kuma an ka zanna magana ilmance, za a iya kada wanda ya yi wannan magana da hujja ta ilimi. Amma dai gwamma a hankulu Allah a bar magana, maganan ma yinta ma wani wayanda ma maƙiya addini ma sun ji daɗi. Saboda mun taɓa zama da wani, shina son shi ce wai annabi ya yi yaƙi na son rai. Mun ka kare annabi cewa an yi ta wahala sai cikin Makka, bai taɓa ramawa ba. Sai da wahala ta yi wahala, Allah ya ce shi tashi shi bar Makka. Ya kai sahabbai ne har a jiya wasu wurare, an ka bi su can a tusashe su. Akwai sahabbai waɗanda an ka kwantar su a cikin Makka har sun ka mutu a cikin rana. Babu wahalar da baya musu, irin su Bilal. Ana bugu ne yana ahadun, ahadun, ahadun. Annabi cikin dare annabi ya tashi ya koma Madina. To ka diba yaƙi-yaƙin da an kai Madina na akan su, isko shi na akai. Kuma ko ga dokar boko kare kanka ya halatta. Yanzu bai yi a ce mutane sun matsa min na bar garin gana koma Sokoto. Su bi ni can kuma a ce in tsaya wai, kuma in faɗa da su a ce mahitini nake. To kaga annabi koyoshe bai gushe ba yana ta samu talikai, shina abin nan. So ka shiga aljanna, Allah ya ba annabi mutum 70,000 su shiga aljanna babu auna aiki. Kaga wannan falalata da Allah ya wa annabi. Wa wujuhun, huskokinsu kal qamar, a wata suke, laylatul badri, dan 14 wata. Wa qulubuhum, zukatansu, ala qalbi rajulin wahidin, suna ga zuciyar namiji guda. Bayan Allah ya ba mutum 70,000, fazdattu rabbi, ni nemi ƙari ga Ubangiji na azza wa jalla, ya ɗaukaka, ya buwaya, ya girmama. Fazadani, sai Allah ya ƙara min, ma'a kulli wahidin, tare da dukkan guda, 70,000, 70,000. Dan Allah ya ban 70,000 za su shiga aljanna. Ni roƙi Allah ya ƙara, sai ce min duk mutum guda daga cikinsu na baka mutum 70,000 da su. Duk mutum guda cikin 70,000 zai matsayi ne Allah ya ƙara wasu 70,000, 70,000 so 70,000. Kadibu an yi ta bugun annabi har ya suma akan Allah. Allah ya aiko shi. Ko kai na ka aike mutum yanzu, ya te wani wuri da saƙon ka, an kai ta bugu ne.
Ai sai ka ji ciwo. An kai ta bugu annabi har ya suma, hina halkowa ya ce Allah ka yahe musu fa innahu la alamu. Lalle dan ba san ka ba san matsayin ka na ba, kai musu hankuri, kakka halaka su. Shi na shi Ibrahim ya ce falam yazal birfiqin wali ne. Annabi bai gushe ba birfiqi yana tausasa, wali ne yana tausasa murshidan, yana shiryar da kullum mubiqin dukkan halakakke. Mutum shi ta bugun ka haka zan unconscious. Ko da annabi ya halko, shi sai na Abubakar ma da ya zan unconscious yana halkowa ana yi mai ruwa, abin da ya fara cewa ina annabi mi sun ga aikata da shi. Shi ko annabi abin da ɗaya ya san hushin Ubangiji abin tsoro na roƙi Allah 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 ya kahe musu azaba, ya ƙara jinkirta musu bugun gada sun kai mai, shi an kawa ya san dan ba su Allah na ba da ba su. To kakka yi mamakin Allah ya ce ya ba shi 70,000. In ka duba yaƙin Badar, in ka duba wahalar da an kai, da an ka ce an kashe annabi dukkan hare sun kai ciri, wai musulmai sun kai ciri, dukkan hare sama annabi suke. Sai bayan an yi nisa na an ka gano annabi nan, an ka dawo mutum 70 sun kai ƙoƙarin kare annabi, amma dukkan haren ga makami na aka annabi. Jina jina annabi ya dawo. Yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Uhud, jina jina an ka dawo, duk saboda Allah na kuma. Kuma bayan an dawo da yaƙi, annabi ya kama nafila bai kwana. Ya ta nafila, ya ta nafila, wai don Ubangiji ya ji daɗi. Har Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'an litashqa. Ba mu aiko ma Qur'an dan ka wahala ba, dan wahala ta yi maya. Annabi ka azumi ayi kira ya koma wucewa da azumi. Sai tasbih ɗaya ya koma wucewa da azumi. A koma sai koma tasbih ya wuce da azumi. Ga sulhu, ga wa'azi, ga da'awa. Haka yi mamaki Allah ba mutum dusu ba. Kuma duk dukiya ce ta Allah ta duk da an yi bako abin da ya ka shiga ce masu Aisha akwai wani abu, duk abin da annan kawa zai kai kana da hada abubuwa haka koya, in ka samu abu ka koyi sai abin da ka ga dama ka ba Allah. To shi duk abi ne na Allah ne. Ya taɓa sadaka da akuyoyi 100, ya ƙara, ya ƙara. Duk waɗannan abubuwa su ya kamata a haɗa mutane darajar annabi, ba wa a ɗauko cewa wai uwaye ne suna ta. Annabi Isa ha ya ce wa uhil mauta, ina raya matattu. Annabi Isa kowa ya imani, duk baka imani da yana zuwa wurin kabari ce kabari ya tashi ba, kahiri kake. Yana zuwa, ya taɓa zuwa tadda wani kabari baki ne na wuta, kahiri na ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Dan uwansu na suka bida sun ce ba shi na bace ya mutu, ya mutu, yanzu lahara dan aljanna zai tashi. Wanga da annabi Isa taswa taswa gada ya mai yana tasa yana yin kalma ana cewa shi kawai mutuwa. Dan ana bida na suna kirdado kamar ka taimaka makabarta ka ce wajajen gana, sai ya kama taswa aka ga dan uwansu dan ya musu wani bayani da suka so. Dan ya ce waje alani mubarakan, Allah ya sani mai albarka. Ai annabi Isa ya ce ga wuri in kana dan uwanka wanda a cikin kabari kuna wani kasuwanci baka san kai ne ba, yana taswa ma shi mai bayani ko mutuwa. To cikin haka na ya tadda matacce kahariyan musulunta sai haka yi mamakin, wai ka yi mamakin annabi bai iya tadda iyaye ne shi musuluntar da su misali. Duk da ma in an ce ai magana ba wannan za a yi ba, don magana waɗanda sun fito kamin aiko annabi na, ko da baba annabi rasu annabi na cikin ciki, Makka babu annabi. Nassin Alƙur'ani ya tabbatar da cewa lokacin fatara na babu annabi, bale a ce ka ƙibi ne. ‘Yan mashi'a na su an ce Allah zai yadda ya gara ma da su. Ba aiko annabi sun ka harce ba. Ko da baba ne suna cikin ciki, mahaifa ta ko ta suna shiga shidda. To dan mina za ka to aka ce an yi ha'a da har sun kahirce. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azaba sai an kuma manzo. To ba ai kuma manzo Makka ba lokacin nan. Saboda haka ya kamata mutane su san addinin su. Duk maganar da an kai wa an kai criticize annabi, musulunci ne an kawo. Kuma wa'annan wasu na kasa a yi ta don a wawaitar da annabi, a wawaitar da abin ga. Akan haka nan Allah, akan kare mutunci annabi, Allah an shi iyaye ne suna bai taso ba, kuma bai ba haɗa namiji ba. Dan kashi abu a ce dan annabi ya abu kaza. Allah ya ba haɗa namiji. To saboda haka ya ce Allah ya bani 70,000 ga kowane ɗaya daga cikin 70,000 ɗin can. Rawahu Ahmad ibn Abi Bakr. Sai hadisi na 192, annabi ya ce udiyat ummati shay'an, Allah ba al'ummata wani abu, Lam yu'dahu ahadun min al'umami, wanda Allah bai ba kowa ba daga cikin al'ummomi. Allah ya ba al'umma ga abin da bai ba kowa ba tun daga Adamu har bushi. Wato an ya ƙulu shine su ce inda musibatu gun musiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din ga Allah bai ba wasu ba in ba al'umma gaba. Duk matsalar da ka gani in ka inna lillahi wa inna ilaihi, sai Allah ya baka abin da ya wannan. Ko mina na ka rasa, sai Allah ya baka abin da ya wannan. Kuma duk damuwar da kake ciki ka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya kure ma ita. Sai dai inda matsala take, in ba ka kiyaye kadarin Ubangiji ba da girma ne da iko ne, ko kana shakka.
Ya abin nan ya laƙe can wurin Annabi Yusuf, ga bakin ciki Annabi Yusuf ya ce ya asafe, ya bakin ciki na ala Yusuf. Kaga inda akwai inna lillahi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
To babu ita, saboda haka mu riƙe ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Duk abubuwan da ka rasa Allah zai kawo masu. Kuma kakka dubi wai sababi, Allah ba da sababi yake aiki ba, da irada da ya nuha shi ke. Mutum ko ba kowa na ba Allah mai zauna ba, yanzu yana zama wani abu. Kuma ko wani abu na Allah mai zan ba kowa ba, yanzu yana zama ba kowa ba. Akwai ɗan kasuwar da ya ba mu labari, ya so kayayyaki waɗanda ba a so, ana tahowa an ka ce ka ai ba a sayan abin ga, ba a sayan waɗanga kaya dan hoton doki gare su.
Mm.
Ya ce can an yi mai tuwahi masu hoton doki, an ce Najeriya wa zai samu abu mai hoton doki?
Mm.
Sai ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ɗaya siyasa ta yi to an kai, an kai, an kai tun shekarun sun kauce.
Na'am.
Mu tarihi ne aka ba mu. Sai ɗaya siyasa ta yi to mai hoton doki, ɗaya ana biɗar tuwahi masu hoton doki. Sai sun kai daraja.
Na'am.
Kuma kamfanin da ya ce sai kayan gari sun ka jaɗi sun ce shi za su zanka. Sai ya samu arziki da albarka. Ko ka ga matsala Allah na ya maishe ta ba matsala. Shi Ubangiji da ya nuhi abu zama wa ɗaya zai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mutum mai muhimmanci ko da ka ga ɗaya yana gidan yari.
Mm.
Cikin 'yan watanni wanda kana son gani ne, kowa na son gani ne. In ka je ofishi ne sai an shiga layi. Cikin 'yan watanni ko 'yan shekaru sai ga ɗaya kuma ɗan gidan yari. Wani ɗan gidan yari shi ko ya hito ya zama mai daraja. To amma in kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana ganin matsalolin ga naka ba su magantuwa, to ka wulaƙanta Ubangiji. Sai Allah shi barka da damuwa. Dan shi ba wai da sababi ka aiki ba. Sababi nan duniya ana son a yi gina sai an ɗauko bulo an yi mi an yi. Shi in ya nuhi sa ka inuwa, yanzu kana shiga inuwa, yanzu ana yin dushi ko wani abu komi komi. Ko a baka gida wanda ba a iya gina shi sai an yi lokutan zama naka da sauransu. Ba dai da sababi ka aiki ba, da irada.
Sai hadisi na 193, Annabi ya ce, "U'tul ujira, ku ba lebara, ajrahu, jinga tai, qabla an yajiffa arquhu, kamin zuha ne ya bushe." In mutum ya yi ma aiki, tun jiki ne bai iska ya bushe ba, ka ba shi jinga tai. Saboda mi? Saboda in Allah ya ga dama da ya maishe ka kai na ka yi aiki ɗin, amma Allah ya ƙaddara wani bawa yana da buƙata to ma aiki.
Wa alimu ajrahu, ku sanar da, ku san jinga aiki ne, huwa fi amali, yana cikin aiki. Ka a ƙara aiki ba a yi magana ko nawa za a yi.
Na'am.
Rawahul Baihaqi. Annabi ya ce a biya ka da an ƙare, kuma ka a fara ba a yi magana abin da za a ba su ba.
Na'am.
Mutum bai to a ɗaya ka ce gina min rami, ya kama gina rami. Sai ya ƙare sannan ce nawa ne.
Na'am.
Kuma kai ya ƙare ka ce sai ya koma garkarka yana zuwa.
Na'am.
Shina jiran ka. Dan kai kana da arziki. To ai nan na Fir'auna ya tsere, nan na Fir'auna ya wahal da Annabi Musa. Haƙoƙi duk mai haƙƙi yanzu ana biya ne. To da Annabi Musa ya addu'a Allah ya halaka shi akan wasu ayyuka da yake wanda in kana sai duniyar ka ta yi kyau. Akwai abubuwan da in kana su duniyar ka za ta yi kyau. To daga cikin mutum ya ma aiki kai tsaye ka biya shi. Kakka riƙe, kakka holding ɗin kuɗi ne gare ka.
Na'am.
Yana biyar ka, yana biyar ka. Awa mai roƙo. Sannan ka ai aiki ba a yi magana ba. In ana aikin nan 2,000 ko 3,000, ya riga ya sa gare ne 3,000 za a bashi ko ya ji wahala. Amma in ba a yi magana ba, ya wahala wurin yi ne. An yi daidai yana ɗan jin zazzaɓi ko wahala, aikin ne ya wahala sai zai yi tunanin ka kila a bashi 10,000 ko 7,000 don wahalar da ya yi. Da an ce 3,000 za a bashi sai ya ce Allah ya samu.
Ƙwarai.
To Kaga rashin daidaita nan sai duk Allah ya isa tsakanin ku don ku abin da annabi ya ce. Saboda haka in ka tashi bisa ga shari'a, to ka koran nan wasu wani gaba gana ya ce ta ɗan kabu kabu Allah ya isa mai gare. Saboda ya sun kawo shi sai mai mashin ce bai ansa abin da ya bashi. Sai suna kama abin ga sai ce Allah ya isa mai, ce to ya ce Allah ya isa mai. Sai na ce ma ai kai kana da laifi dan kai ma kanka baka abin da annabi ya ce. Allah na san na ina wani don baka bi abin da annabi ya ce. Saboda kana iya ganin cewa kai daidai kake, haƙƙi da 200 aka kai wurin, amma shi kila da 50 yake so akan ba ku yi jinga ba, kowane ku bai hau shari'a. Saboda haka a yi ƙoƙari a zanka wannan. Sai hadisi na 194, annabi ya ce a'zamun nas hamman, mahi girman mutane damuwa, wanda ya kowa damuwa cikin duniya. Almu'minu mumini, yahtammu da ka himmantuwa bi amri duniya da al'amarin duniya ne. Mumini da atsa yana son lamarin duniya ne ya kyau. Wa amri ahirati da al'amarin lahira ta. Rawahu Ibn Majah an Anas. Wanda ya damuwa, wanda yana son duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau, ya commitment. Wanda duniya ɗaya fuskanta shi, duniya ɗaya ta. Ko da haramun na an ka shirya wani abu ko ƙwaya ta za a sai ko me, inda ana samun kuɗi shi ganin ka ya sa ko ci amana ne. Wanda kuma lahira ɗaya hika nufa, shi ko ko da wasu haƙoƙi suna faɗuwa duk bai damu. Amma wanda ce zai yi tsaye ya biɗi na kai ne kuma ya biɗi lahira, to ya kowa damuwa. Sai ya kowa addu'a, sai ya kowa tashi tsaye, sai ya kowa commitment. Saboda haka a yi tsaye ga lamarin duniya da lamarin lahira. To za a ga ko hira ka ga mutum na yi, yawan hira ko yawan ɓata lokaci ga abubuwa, to bai yi tsaye ga duniya ta ƙwarai ko lahira ta, wannan samu tozarta. Amma in ka yi tsaye ga duniyar ka ta tsaye ta kyau, ka zama independent, kana lalurorin ka lahiya lau ba tare da kowa ba, kuma kana lahiya, kana salloli, kana ibada, kana ibadodi, to ba ka da lokacin ɓatawa. Sai hadisi na 195. Annabi ya ce a'zamun nasi haqqan, mahi girman mutane haƙƙi, alal mar'ati ga mace, zawjaha mijinta. Mace wanda ya kowa haƙƙi, in yanzu ubanta ya kira ta ya ce mata abu, mijinta ya kira ta ya ce mata abu, kawunta ya kira ta, gwaggwata ta kira ta, uwarta ta kira ta, to wanda ta yi haƙƙi shi an mijinta, ta fara tabbata ga abin da mijinta ya ce. Kuma ta ce ta roƙi uwayenta da abi abin da mijinta ya ce. Shi abin da kawo mana matsala nan. Mace tana gidan miji kuma tana maslahan magana uwayenta bisa ga mijinta. In ubanta ya ce abu, ta ce wallahi ita ubanta ya yi mata uwa. In miji 10 amma ba uba 10. Wato ko ta hito ta kuma auren wani miji, ta kuma auren miji. Uba kuma guda ne. To ba haka nan na abubuwan su. Da ta yi aure, in mijinta ce kar ta hita, ubanta ce ta taho gida akwai taron da za a yi, to ta bi maganar mijinta. Sai dai ta ce ta samu ubanta ta roƙi wasu su yi mai magana, ko ta sami mijinta ta roƙi wasu su yi mai magana. Amma kan mijinta ya ce ta hita, sai kar ta hita, sai ta hita don ubanta ya ce. To tana iya samun matsala, ta rasa mijin nan kuma ta ƙi samun wani na ƙwarai mai albarka saboda saƙon da ta yi. Zan tana samun zunubi don tana ƙin samu in ta bi abin da Allah ya ce, amma ya zan jaraba na lada aka samu. Saboda haka mai haƙƙi ga mace mijinta. Wa a'zamun nasi haqqan ala rajuli ummu. Mahi girman haƙƙi ga namiji shi ko uwa te. Rawahul Hakim an Aisha. Shi namiji shi ko wanda ya kowa haƙƙi ya baya magana ya bi uwa te. Saboda haka kaga yadda mace ka cewa ka yi bin uwarka bisa gani, to wannan ya zama mutumin ƙwarai. Duk lokacin da ka ji matarka ta ce ka yi bin magana mahaifiyarka bisa gare ni, to bisa ga sawaba kake. Amma in ya zama to mutum mata ce na mai ɗa'a awa awami, shi ko yana mata ɗa'a awa awami, to an faɗi rango an kai. Sai dai ya zama tana mai ɗa'a awa awami, amma sai shi gwada mata cewa shi ko Allah ya ce shi bi uwa ta, in ba su bi uwa ta ba wata ran ƙasa sun kai. To ta yi hankuri shi bi uwa ta. Gyara ma uwa ɗaki mai kyau, sannan a zan kai mata abin ta so gwargwado. Amma ka a ce ɗakin uwa bai da kyau, abin da take ci bai da kyau. Amma mutum na can na rayuwa ta jin daɗi, to akwai matsala. Sai hadisi na 196. Annabi ya ce, a'zamun nas, a'zamun nisa'i barakatan aysarhunna ma'unatan. A'zamun nisa'i, mahi girman mata, barakatan albarka, mace wata albarka, mace Wannan mahi sauƙin su ma'unatan ga ɗawainiya, wadda ba ta yawan cewa ai mata kaza, ai mata kaza, ana kashin kuɗi, to ta yi albarka. Rawahu Ahmad an Aisha. Kan mutum ya aure mace da ya ta azama responsibilities, yi kaza, yi kaza yau, gobe kaza, jibi yau ayi abu, gobe ayi kaza, saboda in ana yawan ɗawainiyoyin nan to zai zamanto shi ko neman ko haramun ya samu ana haɗa a ci, a dai ga an kyautata mata. To shi kenan in an fara cin haramun sai a rabu da Allah. Saboda haka kan mutum ya ce sai ya aure mace wanda za a kama kashe kuɗi da yawa. Sai hadisi na 197. Annabi ya ce a'zamu ayatin fil Qur'ani, mahi girma aya a cikin Alqur'ani ayatul kursi. Ayatul kursi ita ta kowace aya. Wa a'jalu ayatin, mahi adala wa aya mai bayyanar da adalci fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, ita ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Wa akhwafu ayatin, mahi ban tsoron aya fil Qur'an, aya ta kowace ban tsoro, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In an ce da Bakara har Nasi wacce aya ta kowace ban tsoro, to ita ce wa man ya'mal, wanda ya aikata mithqala zarratin ko kwatankwacin azara, khairan alheri yarahu zai gane shi. Wa man ya'mal, wanda ya aikata mithqala zarratin ko kwatankwacin azara sharran sharri yarahu zai gane shi. Wagga aya ta yi kowace ban tsoro. Duk kulle-kullen da ka yi da wasu miyagun abubuwa da kai, Allah ya alƙawari sai ka gani shi alƙiyama. To ta yi kowace aya ban tsoro. Saboda haka in ka sa ta ga ranka, to ba ka son ka ƙulla sharri, ba ka son ka yi mugun abu. Duk abin da abbe da kyau na cin amana ko zalunci, ba wai za ka bar shi na don duniya ba. A'a, za ka bar shi don sai ka gan shi lahira, za ka haɗu da shi. Kuma kar ka zama kana ko da lalura, abin lalura a taƙaice, kar ka tara haramun da kakka kuma abin da ka ci kai sutura. To ko wurin shari'a an ka ce Allah zai iya gafarta bisa ga wanda ya yi zalunci da yawa. Sai wa arja ayatin, mahi ɗamaha aya fil Qur'an, aya mahi kawo ma ɗamaha rahama Allah, wadda Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina da sun ka yanke ɗamaha ga kawunan su, Allah ya ce la taqnatu, kar ku yanke ɗamaha min rahmatillahi, daga rahama Allah. Inna Allah, haƙiƙa Allah, yaghfiru dhunuba, yana gafarta zunubai jami'an dukkan su. To saboda haka ita aya ga abin ta ka nuna ma duk lehenka matsawar dai baka mutu ba, Allah zai yahe ma. Ka nemi gafara, shi a umarnin jinkiri, ka nemi gafara Allah, ka daidaita da Allah. Amma kar ka ɗauki cewa wai ka yi ma Allah laihukan da ba zai yahe ma ba. Wanga aya ta kore wannan. Komi laihin mutum Allah zai yahe ma. Amma tuba mai kyau, taubatan nasuha, tuba mai kyau. Kuma wannan tuba ita ɗaya amfanin jinkiri. Da ba dan jinkiri ba, in mutum ya rasu yanzu 2024 ga da wanda ya kai 2030 duk ɗaya na, ita mutuwa kowa sai ya yi ta. Kuma da wanda ya rasu yanzu da wanda zai rasu a baɗi duk ganin za a yi ya taho. To amfanin jinkiri dai don ka tuba, shi ɗaya amfanin jinkiri, ɓannar da kai ka tuba. Amma in ka ƙi tuba, da ka mutu da wanda ya mutu bara da kai duk kun zama yanzu layin makabarta. Saboda haka amfanin jinkiri tuba. Sai hadisi na 198. Annabi ya ce, "I'lamu annahu laysa minkum min ahadin illa malu warithihi ahabbu ilayhi." Annabi ya ce, ku sani, ku sani, annahu, yadda al'amari shike, laysa minkum min ahadin, babu wanda daga cikin ku, illa malu warithihi, sai dukiya ta magadi ne, ahabbu, ta hi soyuwa, ilaihi, gare shi, min mali, daga dukiya ta. Annabi ya ce mu bayi mun yi son dukiyar wani bisa ga tamu. Shi na ya ce maluka, abin da a dukiyarka, ma qaddamta, abin da ka gabata. Duk abin da ka san baka yi sadaka ba, ko ka ci, ko ka yi aikin Allah, ko aikin da'a, to ba naka na ba. Wa malu warithika, dukiyar magadinka, ma akharta, abin da ka bari. To mutum ya yi son abin wani. Yanzu wanda ya rasu misali, a ce ya rasu yau, duk abin da bai sadaka da shi ba, to ran daga yau yana rasuwa shi an ce a ɗauke ana aunawa, an ka ga zuciya ta bar bugawa, to duk abin nan Allah faɗa da za a yi shi Sannan in yana da motoci, an ce a sa motoci a yi convoy a ta suna cewa ba su yarda ba, a sa mota biyu. Wannan dukiyar tashi ta abin da ɗaya ana ci sutura da kwangin nan da in ana biyan kuɗin wuri, in ana biyan wani tax ta a sa mutum. Duk sauran nan Allah ya ajiye ma wasu. To Annabi ya ce dukiyar ka ka hi son ta wani bisa ga taka, taka ɗan alherin da za ka kama yi. Don shi na yasa in mutum ya taho duniya zai rasuwa bai yi masallaci ba, rai ne zai hita, sai ya ce kai da dai gida ne ya masallaci da shi. Saboda mi? Saboda ya tabbatar da wannan gidan da ya rasu, da ya ce ana ɗaukewa, shi kenan, na wasu na ba su ko ba su yi mai masallaci misali da shi. To duk abin da dai ka gabata sai ka yi ƙoƙari ka zanka ajiyewa, ka zanka kai wani abu lahira, ka zanka kai wani abu lahira. In ka samu 100,000, kar ka ce sai ka biyo cikin kasuwa ka ɗama almajiri naira 50, kanka na kawo. A'a, ka samu 2,000 ko 3,000 ka yi aikin Allah. Ka diba masallaci ko makaranta ko wani bawan Allah ko wani malami neman taimako, taimaka mai. Kana nan kiyaye account ɗin nan, kana nan kiyaye da shi. Saboda ga hakikanin gaskiya shi naka da ka an sa kabari, kamar kayan mahalki na cikin dare, wanda ya mahalki yanzu jiya, shi an gwanna. Ina halkowa, to kana halkowa cikin kabari. To zaman ga da kai duniya shi an mahalkin kayan mu'amala da wasu mutane da abubuwa. Amma dai nan shi ai bai da shi an na gaskiya. Kuma kaga ibadodin da ka yanzu misali ka rasu kana shugaban ƙasa, commitment sun yawa, irin ka san nan an sai samun shugabannin ƙasashe sun rasu. To da sun ka rasu, tasbihin da sun kai shi an nasu, sai dai su mulki ana biyo su da motoci, ana ganin suna da muhimmanci. To tasbihin da ibadodin da sun kai sai ga wasu talakawa lahira, wasu masu daraja na duniya cikin talakawa lahira, kai mamaki, ba su da aiki mai yawa. Daga wasu talakawan duniya kuma sun aiki mai yawa. Saboda haka a taƙaice, Annabi ya ce mutum ya sun dukiya wani bisa ga tashi, to yana nuna abin da kaka aikawa lahira. In an tashi ba a ko tashi da likawanin nan da an ka sama, ko za a tashi ma ƙasa ta cinye shi. Haka dai za ka tashi yadda kake. To sai littafin abin da ka yi na alheri da abin da ka yi na sheri. Sai hadisi na 199. Annabi ya ce, "A'linu hazan nikah, ku bayyanar da wannan aure." Ba a son a aure ɓoye. Ba a son a aure ɓoye. Waj'aluhu fil masajid, ku sanya aure cikin masallaci, kuma ana son a kai aure masallaci. Wadribu, ku buga, bid dufufi, da dufofi, a buga abin bugu kamar ƙwarya ko duma, ana buga ta ga aure, a ji sauti.
Na'am.
Ba zunubi na ba. Na san shi a bambancin sanin shari'a.
Na'am.
Ita shari'a in ka san ta ka huta. Yanzu in mutum ta isko ana aure, an kunna ma mata tirilo da aka ce mata irin manya-manyan speaker.
Na'am.
To sai a ga ko laihi na, to ba laihi na ba. Amma inda laihi yake, in shi wanga da to yana dufa ɗin nan, in namiji na, ko kuma yana da delegate maza, DJ, shi namiji na yana riƙe da abubuwa, to shi an laihi, matan ga da ya gani, sai ya ga wadda ya kaso, ya ga wadda ya sha da sauransu. Amma inda za a samu mace wadda ta iya, kamar lokacin akwai mata da sun ka aiki da ƙwarya, Da ko da mun ga sun yi aure gidan da adda wadata, sai su shigo su ta bugunta, kuma ana ba su kuɗi.
Na'am.
To wannan ba laihi na. Amma in miji ya taho, ya taho da shi da 'yan mata da sauransu, da 'yan maza ne, kila biyu ko uku, to su mazan ga suna hitunuwa da wasu mata. Amma ainihin a buga abin kiɗi ba laihi na ba.
Sai hadisi na 200 a daidai. Annabi ya ce, "I'mal, ka yi aiki, liduniyaka, ga duniyarka, ka yi tsaye ga duniyarka, ka annaka ta'ishu abada, kamar za ka rayu har abada. Duk hanyoyin da za a bi duniya ta kyau, ka zanka bin su. Tashi tsaye, ka yi process, ka bi hanyoyi, kamar ba ka mutuwa, ka zama akusu da hanyoyi. Wa amal, kuma ka yi aiki, li akhiratika, ga lahirarka, ka annaka tamutu gadan, a gobe za ka mutuwa. Kuma in dare ya kai ta nafiloli, a gobe na za ka mutu. Ka ta tasbih, ka ta in su ta waya, ka ta ibadodi. Hawa ba ka kai maraci. Amma inda ka ji an ce za a samu wani abu na ci gaba kuma ka yi. Don Annabi har tahiya yana yi ta nema. Kuma an yi annabawa da sahabbai. Sayyidina Abubakar ma an ka haɗa halifa, bayan Annabi ya rasu, an ƙara an ka rasu, an ka ya zan halifa ɗaya ɗauka kayan zuwa
Kasuwa zai na kasuwa, an ce haba amirul mu'minin, ka ai shugaban mu'minin, in mutum ta ciniki wurin ka a zai yi ce bai saye ba a rage, ai bai iyawa. Ya ce shi gaskiya shago ya yi. An ka ji rikici, sai an ka ce to Allah ya ce gaskiya shi shago zai. Ya ce kana amirul mu'minin, in mutum ya taho sayan abu gare ka, bai iya cewa sai ka rage mai, da ka ce kaza ba ka zai. Sai an kai matsaya za a zankaci sai da rabin akuya